أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin baƙar mace. Amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. A ganin baƙar mace a mafarki ta ci kwalliya ga ta kyakkyawa, wannan yana ɗaukar ma'anan alkhairi a cikin sharri. Wato abu ne wanda zahirinsa ba mai daɗi ba, amma kuma ainihin baɗininsa nagartacce ne. A zai iya yiwuwa mai mafarkin yana fama da wani ƙunci na rayuwa ko wani al'amari na baƙin ciki, sai dai da sannu wannan lamari zai zama alkhairi da arziki a gare sa insha Allahu. Idan kuma mace budurwa ta yi mafarki da ainihin baƙar mace mummuna, hakan yana ɗaukar ma'anan mai mafarkin ta kasance cikin wasu al'amura da wasu ɗabi'u waɗanda ba nagartattu ba ne, wato ɗabi'u ne na banza. Wannan ya zama dole hankalinta ya dawo jikinta domin ta daidaitu akan hanya madaidaiciya. Idan kuma mace budurwa a mafarkinta gani ta yi suna gaisawa, wato sun yi musafaha da ainihin wata baƙar mace, to wannan ramzi ne da samun zuwan ainihin wani mutum gare ta wanda wannan bai mutumi bai dace da ita ba. Ya zama dole ta hankaltu kuma ta kiyaye, ta yi tunani da shawarwari na tsawon lokaci kafin ta karɓe shi. A mafarkin baƙar mace kuma doguwa a auren matar aure, wannan bishara ne da lafiyar jiki da ainihin mai mafarkin take ciki, da arziki da Allah zai mata na tsawon rai, da ainihin waraka daga cutuka insha Allahu. A wajen mace sakakkiya kuma, wato bazawara, ainihin mafarkin baƙar mace ainihin wannan yana nuni ne da tsananin tunani da ainihin wahalhalu da ainihin mai mafarkin ta sha a rayuwarta na baya. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin baƙar mace wanda yake zuwa muku daga littafin Ta'dilul Anam fi Ta'biril Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. A kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.